Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwa, barkanmu da haka, barkanmu kuma da wannan lokacin. So kamar da ku sani, yau darasin mu na uku akan abin da ya shafi decentralized trading, wanda muka ɗauka kusan 30 days, muka ce insha Allah za mu breakdown na important things da ya kamata ce mutane sun sani wanda kuma ba sa amfani da shi, ko kuma ce abin da zai taimaka musu wurin su ga suna succeeding a decentralized trading, especially DEX trading wanda yake da ƙarancin mutane, ko kuma ce wanda like especially dai a nan ba dai sosai arewa dai ba wani focusing aka yi sosai a kansa ba. Hakan ya sa muka cewa ya dace a ce mun yi breakdown, muna karantarwa akan abin da ya shafi haka. So kamar da ku sani, decentralized trading, in na ce DEX trading shi ne ke nufi, ina nufin decentralized trading. Abbreviation idan aka ce DEX trading, DEX, DEX yana nufin DEX, yana nufin decentralized trading, decentralized exchange, haka dai. So kamar da ku sani, kamar da kuke future trading da wasu trading da kuke, maybe forex, suna da brokers da kuke amfani da shi. Wasu kan yi min DMs tambaye ni wai musti on broker ake decentralized trading, da me ake wannan da sauransu. So gaskiya shi decentralized trading ba wai dole sai da broker ko da exchanger ba. Normally idan dai zaka shiga maybe irin Coin Market Cap, duka dai exchanger ne, centralized exchange ma za a ce Coin Market Cap, saboda akwai centralized, akwai perpetual trading da ake a ciki, sannan kuma akwai decentralized trading, especially decentralized trading. Inda zaka shiga Coin Market Cap da wasu site da ba a rasa ba, za ka iya nemo coins ka zo ka yi swapping direct a Phantom Wallet, ba kamar yadda muka saba trading centralized trade ba, wanda mutum bai kai saka zo ka yi swapping directly na coins ba, directly kamar yadda ka saba a Phantom ka yi swapping da dai sauransu. So shi ma kamar yadda ko sani, decentralized exchange, DEX trading kenan, akwai most of yanzu abubuwan da updating da aka yi, akwai exchanges da muke amfani da su wurin inda muke yin decentralized trading kuma muke yin activities normally kamar muna amfani da normal exchanger. So in fact dai, kamar da ku sani, bambancin centralized exchange da decentralized, kusan zan ce muku bambancin suna da yawa. So kada ku mance, wannan bidiyon namu yana zuwa ne kai tsaye daga Musitech TV, wanda muke da channel a YouTube da kuma TikTok, wanda kuma kamar da ku sani, wannan course ne wanda muka ɗauko na 30 days challenge wanda muka ce za mu yi, wanda za mu koya decentralized trading insha Allah da TikTok da YouTube, wanda alhamdulillah yau muna kusan darasi na uku akan abin da ya shafi hakan. So in dai wannan ne farkon zuwan ka, maybe zaka iya shiga profile ɗina ka duba recent videos ɗinmu, maybe ko zaka kalla a nan zaka fi fahimtar ina muka nufa. Kar ka ga nan ka zo kusan part 3 kenan videos ɗinmu ne. So amma zaka iya bibiyan videos ɗin, maybe sai ka je ka kalli sauran. Kamar da ku sani kuma, akwai wayanda na san har yanzu suna kallon mu kuma ba su yi liking ba, ba su yi sharing ba. Ya kamata ku yi liking, ku yi sharing din wannan bidiyon, saboda hakan zai taimaka wurin algorithm na TikTok ya fahimci cewa bidiyon yana samun mutane da suke kallo shi har ya yaɗa su ga wasu su kalla. So ku yi tapping screen, kuma liking da na ga iya liking, yawan liking da na ga ana bidiyon, ya yawan ci gaba da activities da za mu. So normally mun fara bayanai akan bayanai masu muhimmanci, wanda idan ba ku mance ba, a part 1 na yi bayani akan lokacin da nake cewa za mun yi bayani akan why 90% of traders lose their money, me yasa mutane da suke rasa kuɗin su a decentralized trading, especially sabbin traders, beginners kenan. Jiya kuma muka yi bayani akan how market moves, ya yanayin market yake tafiya a decentralized trading. Decentralized trading ba ɗaya yake da centralized trading ba. Idan ce centralized trading, ina nufin trading da muka saba yi normally a Binance da Bybit da dai sauran exchanger da ba a rasa ba, maybe irin su KuCoin da wasu da ba a rasa ba. So normally wannan ba decentralized exchange ba, wannan ana nufin muna magana ne akan DEX trading, decentralized trading, decentralized exchange. So decentralized trading shi kuma normally, kamar da ku sani, trading ne wanda dan ce kusan kowane constitution shi dama daga DEX ya fara. So amma kamar da ku sani, most of mutane yanzu ba sa yin DEX, most of you comparing futures trading da forex da kuke da sauransu. Hakan ya samu ga cewa ya dace a ce muna karantarwa akan abin da ya shafi DEX. So yau za mu bayani insha Allah akan abin da ya shafi topic mu yau. Za mu bayani akan smart money behavior, how whales use news to trap retail traders. So idan aka ce whales, ana nufin manyan traders. Idan aka ce trap retailers kuma, ana nufin trap retail traders, ana nufin irin ƙananan traders kamar ni, kamar kai kenan. So muna magana akan smart money behavior. Aka ce smart money, like kusan big boys kenan na market, wanda suke shiga kuɗi da kuɗi da yawa a market. So su ake kira da smart money behavior, halayensu, how whales use, ya suke amfani da news su trap retailers traders, si wannan ɗin ku si Ya zan ce, sai kusa rikitar da kwakwalwa, saboda masu mutane idan suna DEX trading, kamar da kusan DEX trading yana bin news ne da hype, kamar zan ce kusan crypto ma haka ne. Amma a cikin crypto din, kamar da kusa ne, muna da different parts. So a cikin part part din da muke da shi, hakan yasa za ga especially bangaren decentralized trading, za ga kusan news shine komi, information shine komi. Duk wani analysis da zan zo in yi, da wani activities ina da zan yi, da wani amfani da wani make da suna wasu tools da zan yi wurin wa'in analyzing market. So shi da centralized shi wannan make da suna shi decentralized trading, normally gaskiya ba lalle ka ji daɗin yin. Normally shi decentralized trading ba lalle bane, ko kuma ce kusan ba lalle bane abubuwan da zaka zo kai amfani da shi a market, maybe yanayin analysis ɗinka da wasu abubuwa da zaka yi amfani. So probably abubuwan da suke working a decentralized trading shine kusan information na bada kusan 50% gudunmawa na 50% a abubuwan da ko kuma ce a activities na market. Yawanci kusan yana bada kusan dan ce information shine komi. So most of mutane, kamar da ku sani, kamar da muka yi magana akan topic din namu, so topic din namu kamar smart money behavior, how whales use news to trap retailers. So da kuma na dan yi bayani akan centralized da decentralized trading. Abin da ya sa na ɗauko wannan bayani, wani zai ce to ai ya kamata a ce mun tafi direct to our topic saboda kowa ya fahimta. So abin da ya sa ban tafi direct to our topic ba shine saboda wani bi idan muna dan hada, ya kamata a ce muna hada da important things, maybe kamar irin abin da ya shafi centralized da muka yi bayani da decentralized. So haka bayanin da na yi hakan shine daidai, wanda kuma za mu dawo kan wani din. So in our topic today, kamar da muka yi bayani shine, kada ku mance wannan karatun namu muna yi ne akan abin da ya shafi DEX trading, DEX trading. So abin da yasa kuma nake dan yin wannan breakdown, in yi rubutu sannan kafin in zo in yi bayani, shine saboda normally idan mutum ya understanding theory yadda za mu yi karatun nan, kana fahimtar wannan, kuma muna practical yadda muke amfani da maybe muna trade, yadda muke trading a DEX Screener, yadda muke trading a Axiom. Ga Axiom wannan, cikin Axiom nake. Game da na faɗa muku, zaka iya downloading Axiom a Apple ko kuma a Android da MacBook da dai sauran device da kuke amfani da shi. So normally za mu dinga yin practically, muna yin aiki, muna yin working, muna kuma yin trading tare da ku, kuna ganin yadda activities din suke da kuma yadda market na decentralized trading yake working. So amma yau za mu yi bayani akan how smart money behavior, how whales use market to trap. Aka ce what is smart money behavior? Smart money, big investors. Kamar da na faɗa muku kenan, na ce muku manya-manyan investors wanda suke investing da kuɗaɗe da yawa, institution ko kuma irin ma'aikata, or whales who control large capital, wanda suke irin da control, wanda da suke shiga kuɗi da market da kuɗi da irin daga abin da ya shafi dala 50,000 zuwa dala 1,000 zuwa har miliyan 1 ma. Da again kuma, they don't trade randomly. They create traps by using emotion, fake news, and timing. Their understanding retail psychology, fear, greed, and FOMO. So kamar da ku sani, a decentralized trading mostly akwai wa'inda zaka ga, ko kuma ce kamar da ku sani, manya-manyan traders ɗin nan namu suka riga mu shiga trade, especially wa'innan mutanen, wato smart money kenan. Smart money, big investors suna riga mu shiga market, especially a decentralized trading. Normally kun san a centralized trading idan mutum ya taso zai analysis na market, maybe za ka duba kawai chart ne ka understanding. Yanzu misali, kai tsaye zan iya shiga Bybit, kai tsaye zan iya shiga Bybit, bari shiga ma Perpetual ana. Kai tsaye zan iya shiga Bybit in yi trading ina normally, maybe BTC, Ethereum, ko kuma wani coins daban, ko kuma wani pair daban can, maybe Sol ko wani haka. So amma a decentralized trading ya sha bamban, saboda decentralized trading abu ne wanda kafin kai trading a ciki zaka duba information na token na ɗaya kenan. Bayan ka duba information na token, maybe dole kana buƙatan maybe ka duba chart na wannan token din, ka ga a wani mataki yake, wanda har zai baka dama ka shiga token din, maybe a daidai inda ya kamata a ce best entry ɗinka yake, entry ɗinka yake, entry level ɗinka yake, ya kamata ka shiga ko bai kamata ka shiga ba. So amma za ku ga cewa a centralized trading, yanzu misali a centralized trading, kai tsaye fa na tashi, idan na shigo nan na ga coins ya bani setup ɗin da nake so, normally idan ya bani abin da nake so, maybe tun daga kan chart da kuma maybe ina amfani da ya danganta da strategy da nake amfani da shi, maybe SMC ne strategy da nake amfani da shi. Normally kawai zan duba ne in ga cewa ya dawo yana kan setup ɗina. In yana kan setup ɗina, direct dan shiga market ne in sami entry. So amma decentralized trading ya sha bamban da haka. Duk chart ɗin da ka zo ka duba, wai ka ce da ka shiga market wai saboda wai kaga chart ya baka abin da kake so. So normally wanda yake ci ya baku amsa a comment section, definitely za ka yi asaran kuɗin ka ne a wannan market din, saboda shi decentralized trading, wato DEX trading, dole kana buƙatar information sosai kafin ka shiga token. Na farko, information na farko akan token, maybe in ka ji zaka fara duba misali Akalla za mu duba mai misali volume na token din, yau mutum nawa suka siya, maybe a cikin awa ɗaya mutum nawa suka siya, mutum nawa suka siyar, volume. Sannan zan duba, maybe zan duba market cap na token din. Amma wannan token din yanzu yake shine suna wannan token din KeyCat. Kun gan shi na yana 2.8 million. Maybe yanzu ina zo dan siye shi, definitely zan fara duba maybe market cap na token din, maybe liquidity, maybe volume. Sannan in ƙara duba Twitter handle ɗinsu in ga wake da token ɗin, su wane ne, token ɗin na da narrative ko bai da narrative. Idan muka ce narrative, me muke nufi da narrative? Idan aka ce narrative, ana nufin token ɗin na da narrative, yana da asali, kamar asali zan ce. Sannan saboda muku a Hausance ku fahimta, idan aka ce narrative, kamar bayanai, description ake nufi da narrative. So token ɗin na da kyau, akwai wani abu da yake featuring, ko kuma mai token ɗin yake ƙoƙarin ya ba da, ko kuma mai token ɗin, mai developers na coins. Idan aka ce developers, already kun san wanda kirkira abu ne. So dev, idan aka ce dev, ana nufin dev na coins din. So mai dev din yake ƙoƙarin ya creating a wannan coins din, duk dole sai na duba. So haka fa zan bi maybe Twitter handles din su in duba important things da ya kamata in duba, wanda in our next video da zamu yi insha Allah, upcoming videos din mu duka zamu yi bayani. Abin da kake buƙata shine kawai ka ci gaba da bibiyan mu, sannan ka ci gaba da liking da sharing din wannan bidiyon da kuma comment. So hakan zai kara mun kwarin gwiwa na in ci gaba da videos na. Definitely in naga bidiyon gaskiya bai kai at least liking 300 ma, barin ci gaba, lalle in tafi next ba. So dole sai kun kai bidiyon na 300 likes in dai kuna so mu ci gaba da lectures din yadda ya kamata. So kamar da ku sani, dole wa'annan abubuwan kana bukatan su. So amma a centralized trading, normally kawai dan zo in duba maybe chart ne da sauransu, kawai in wuce in tafi harkoki na. Amma centralized ya sha bamban da tunaninka. Dole sai ka duba ma kai su wane ne ma top traders na wannan coins, su wane ne, coin nan na da bubble ko bai da shi, bubble map, akwai wanda muke cewa kira da bubble map da sauransu. Wani idan muka tafi upcoming videos ɗin, insha Allah duka zan yi bayani akan abin da nake nufi. Maybe in ka ji wani abu da na faɗa baka understand ne ba, so just wait for our next video and subscribe our channel and just click the notification button, saboda da mun ɗaura bidiyo shi ma a notifying ɗinka. Still kuma maybe in kana kallon ma TikTok ne, zaka iya taɓa liking da kuma do it, da kuma comment. Shi ma hakan zai taimaka wurin da mun ɗaura bidiyo maybe za a ringa alert ɗinka. So shine. So kun ga centralized trading indai haka ne, yana buƙatan abubuwa da yawa kenan, ba wai iya wai kawai chart yake buƙata ba. Kun ga kamar da na yi bayani, bayanan da na yi, kun fahimci cewa yana buƙatan important da zaka duba kafin ka shiga token. To shi yasa a topic din namu muka yi bayani akan wa'inda wa'innan what is muka yi bayani, muke magana akan smart money, irin kamar normally a normal trade ma da kuke kuna kun san smart money. Akwai abin da ake ce mai SMC strategy. Idan dai ka karanci technical analysis ka sani akwai SMC strategy da ake amfani da shi, smart money concept da dai sauran strategies da ake amfani da shi. So duka dai su ne smart money, da irin whales wanda suke shiga kuɗi da big amount of money, wanda idan muka tafi random, muka tafi muna karatu, kana kuma bibiyan mu, zan yi bayani akan yadda suke shiga practically. Misali, maybe mu shiga mu ga mutum nawa ke riƙe da shi, mu ga mu hango su wane ne whales a cikin wannan holders din. Kamar da kuka sani, wannan token din, ku duba za ku ga cewa yana da 302 302 3200 holders a ciki. Za mu shiga mu duba su wane ne wa'annan whales din, su wane ne wato big traders din da suke riƙe da wannan amount din. So bari mu je gaba kuma. Number two kuma muka ce how they are use news to control emotions da sauransu. So akwai abubuwan da muke gani a Twitter, especially idan kana Twitter. Daman dole idan kana da centralized trading, normally Twitter ya zama kamar dole ne akan a wurin ka, saboda a nan ne zaka dinga samun update, maybe news da dai sauransu. Da kuma Telegram, dole kana buƙatar shi saboda ka ringa bibiyan activities, especially akwai link na Telegram din mu, link din shi na profile, zaka iya tabawa. So kuma idan kana Twitter, zaka iya zuwa kai searching dina a Mustitech a Twitter, wanda zaka ga an yi verified din account ina, verified ne, saboda kar ka zo ka ga wani suna wanda ba shi ba. So normally kana buƙatar Twitter. A Twitter za ku nan gani maybe trending news ko coins wanda za ku ga ana ta hype din su, wannan yayi magana akai, wannan yayi magana akai. So definitely akwai important na Twitter, akwai coins, akwai hype din da kana ganin hype din, kasan cewa wannan hype ne wanda ya kamata a ce ka siya wannan coins din, saboda yanayin yadda coins din ke trending. Akwai kuma wanda ka san daman scammers ne suke promoting wannan coins din don su cimma abin da suke so. A the end of the day, bayan kun gama shiga token, su kuma su zo su yi selling wannan token din. So number 3 kuma, a ƙasa kuma ya ƙara da cewa muka ƙara na ƙara da cewa da now most traders trade based on headlines, not analysis. Kamar dai magana da na faɗa ne, wanda bana son bidiyon ya tsayi, shi yasa ban tsaya karanta shi wai me ake suna, ban tsaya karanta shi gradually gradually ba. So the trap setup step by step, wannan me ake nufi? Whale buy quality before the news. Kamar da ku sani, bayan da na da farko ne, manya-manyan traders Suna siyan coins ne kafin ku siya. Normally wani bi za ka ga kai kana maybe trading a DEX Screener, maybe sai coins ya zo wuraren 100K market cap za ka gan shi. So already su whales din za ka ga tun yana irin 10K, wani ma 5K zake siyan shi. So normally in kana bibiyan mu, insha Allah, hada tracking na wallet da yadda ake bibiyan manyan traders, whales, duka za ka sani. Sannan news drop, retails gets excited and rush to buy da sauransu. To duka dai wannan ana magana ne dai, topic din namu dai fully in brief, ko kuma ce in fact yana bayani akan abin da ya shafi smart money, yanayin halayen da mutane suke, traders, decentralized traders, ko kuma ce wasu manyan traders suke yi amfani da shi wurin su ja ko ku je ku siya coins, saboda za su zo Twitter suna tallata coins ne, suna hype ɗinsa, ana abin nan ɗinsa, promoting ɗinsa, ko kuma ku yi tunanin coins ne mai kyau saboda yanayin yadda wane yi magana akai, wane yi magana akai. Su kuma suna amfani da wannan damar ne wurin ku siya. A da yana da dai su kuma su zo su zare ma wannan coins ɗin liquidity, ko kuma su yi abin da suke so, maybe su saida da large amount wanda zai rusa wannan kasuwar. So definitely, insha Allah, in muna videos za ka fahimci me hakan ke nufi. Akwai Axiom da nake so ku install. Wani zai ce, to wani app ya kamata a ce musu yi installing? Akwai Axiom Pro, akwai kuma DEX Screener da Telegram, wajibi ne dawa. So click the link in my bio, za ku ga link, Telegram link mu. Hakan shi ma zai taimaka muku. Akwai kuma wanda misali za ga yana bibiyan course nan namu, amma kuma yana son maybe ya understanding fully. Idan ka zo YouTube haka, idan ka zo YouTube, in kana kallon mu a YouTube, ya danganta da inda kake kallon. Na san maybe most of you a TikTok ne. So za ka yi searching Mustitech. Idan ka zo Mustitech, za ka zo bangaren courses, za ka ga courses da muke yi duka a channel din. Ina muku fatan alkhairi da fatan kuma Allah ya taimake mu. And akwai signal group wanda mutum, akwai wanda za ga su kawai only signal suke bukata na decentralized trading. So muna da signal group, so amma ba free bane. So shi ma normally zaka iya magana ta number na da ke profile. Idan ka taba link ɗin na Linktree, zai kai ka za ga direct WhatsApp ɗina, sai ka magana. Wassalamu alaikum, mu haɗa a next video insha Allah. In a next video za mu ci gaba da lectures ɗin. Kamar da ku sani, 30 days za mu yi muna wannan karatun insha Allah. Wassalamu alaikum, mu haɗa a next video.